A can jihar Legas kuwa, wasu 'yan acaɓa guda huɗu 'yan asalin jihar Kano ne suka rasa rayukansu, sannan guda tara suka jikkata kuma suna asibiti domin karɓar magani, bayan da aka zargi wani direba da ba a tantance ba kuma har yanzu ba a gano wane ne ba ya bangaje su, da ake tunanin cewa ya yi hakan ne da gangan. Mutanen da suka shaida wannan al'amari sun ce wanda ya bangaje 'yan acaɓan 'yan asalin jihar Kano kuma suka rasa rayukansu sun yi zargin cewa watakila saboda an hana sana'ar acaɓa a jihar ta Legas shi yasa ake bin su ake musu ɗauki ɗaiɗai ta hanyar bangaje su da mota. Ko hakan ya sa 'yan acaɓar na jihar Kano da ma sauran na jihohin arewacin Najeriya sa ji haushi su bar jihar ta Legas.
Daga ganin abun ma dai kawai kamar ma komai dai na Ubangiji ne, amma ya kace kamar turo shi kawai ga baki ɗayan da ya sai to ba ƙoƙarin yin control ɗin ta ba komai da makamancin haka kawai ya haye mutane.
Ni ban taɓa ganin inda ake haka ba. Ina kira da mai girma gwamna jihar Kano Abba Kabiru Yusuf da ya duba mana wannan al'amuran. An ci zarafin mutanen mu saboda an rasa rayuka kamar mutum biyar, mutum 10 suna asibiti. Gaskiya ya kamata mai girma gwamna a duba har Lagos ɗin a je a bincike akan wannan motar zo take mutanen nan.
Mai unguwa Lamiru da ke jihar Kano, ƙaramar hukumar Gezawa, garin Tumbau. Suna zaune suna uzurrukan sa haka kafin a fita, sai ga wani mai ƙaramin mota kawai aka haro su da wannan mota gadan gadan a inda suke a zaune, kawai aka taka su a wani guri da ke kiransa Coconut. To an taka su akalla an jinyata wajen mutum 20, akalla wajen mutum biyar take na rai yayi halin su, wanda yake nima har da ƴan uwana, akwai ahalina wanda yake jini na ne mai suna Mala wanda yake zaune garin Tumbau, da wani mai suna Jinjiri, irin su Lamiru Haruna mai manja, irin su Dabuwa Tsoho Kalo, wanda yake su wa'annan duk su ma an jinyata su. Mu dai mun yi Allah wadai da abin da ya faru dai da ido na ya zo nuna mun har a yanzu haka dai gashi ina kan dan uwana, kanena ne dama.
To koma dai menene, hana wani hana kai.